Alamar hazo tattare da yunkurin juyin mulkin watan Maris na 2021. Laftana Moro, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a wannan al'amari, ya yi rantsuwa a kan cewa an sanar da shi akwai alaƙa ko kuma hulɗa a tsakanin Kaftan Guruza da tsohon shugaban ƙasa. Wanne aka ce ya yi alkawalin baiwa Guruza miliyan 2,000 na sefa don kifar da gwamnati. Jaridar ta ce haka shi ma Kaftan Guruza ya sanar cewa Laftana Moru ya sanar da shi cewa akwai babbar alaƙa a tsakaninsa da tsohon shugaban hukumar samar da bayanan sirri, Janaral Lawan Shehu Kore, da tsohon shugaban rundunar sojojin tsaron fadar shugaban ƙasa, Janaral Tchiani. Har ma ana zargin an gana tsakanin Laftana Moru da Isuhu Muhammadu sau biyu zuwa sau uku, inda Isuhun ya bashi miliyan 300 na sefa, a cewar Kapitan Guruza. Shin da mai wannan abin ya yi kama? Waɗanda ake zargi suna zargin juna, har ma da ambatar sunan tsohon shugaban ƙasa. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce ba adalci ba kuma ƙamshin gaskiya ko kaɗan a tsare-tsaren jarabawar ma'aikatan gwamnati. Wato dai a halin yanzu ba don samar da ƙarin ma'aikatan gwamnati ake shirya jarabawa ba, kawai abu ne da ake tsarawa da nufin cike giɓin da ake fama da shi wajen yaye aljihun gwamnati. Waɗanda ke da alhakin shirya irin wannan jarabawa sun san cewa idan aka shirya abin gaskiya, ɗumbin masu zaman kashe wando ne za su yi galaba, saboda haka suke amfani da wannan dama don tatsar 'yan ƙasa abubuwa irin na ba gaira saboda tsabar son tara abin duniya. Ka ji rashin kunya da rashin sanin ciwon kai. Jaridar Le Courrier ta bayyana cewa shin ana iya kawo ƙarshen rashin hukunta masu laifuka idan ana mu'amala da mutanen da ake zargi da datti? Shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya sha alwashin daidaita al'amura na harkokin mulki ta hanyar yaƙi da cin hanci da farautar mahandama da dai dukkan wasu ayyukan ashen da ke dabaibaye al'amuran gudanar da mulkin ƙasa. To amma jaridar ta ce shin wani irin aiki shugaban zai yi da mutanen da suka ci amanar ƙasa, sun wawure dukiyoyin jama'a, waɗanda kansu kawai suke yi wa aiki, sun hana ƙasa ta samu alheri, kuma an hana alƙalai su bincike su. Jaridar La Flamme na cewa shirin farautar mahandama ya kankama, fargaba ta fara kama ɓarayin dukiyar ƙasa. A yadda yaƙi da irin waɗannan miyagun ayyuka masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ya fara gudana, alamu na nunin yadda 'yan ƙasa suka fara ganin sauyi a rayuwarsu. Jaridar ta ce an dai samu shugaba mai niyyar yaƙi da ɓarayin ƙasa a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke matuƙar ƙishirwar ganin an hukunta masu sace dukiyar jama'a. Tuni hankula suka fara tashi a wajen wasu ɓaragurbin ma'aikata da 'yan kasuwa da 'yan siyasar da ke da hannu a wawurar dukiyar ƙasa, sun rasa inda za su sa ransu. Jaridar Le Hérisson ta ce akwai buƙatar gudanar da bincike a kamfanin Kaima sakamakon yadda ake fuskantar ɗumbin koke-koke daga ma'aikatan karkara har ma da wasu jami'an kamfanin da kansu. Kuma a zahiri ba ƙananan zarge-zarge ne ake yi
Oui, 92 05 21 44, 92052144, ku da kuna son ku saurara wannan 92052144.
Wajibi ne a tura jami'an bincike, inspection, su haska fitila a Kaima don gano gaskiyar lamari game da ƙorafe-ƙorafen ma'aikatan karkara da na jami'an wannan kamfani. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce an samu ɓaraka a tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago A bisa la'akari da matsayin gamayyar ETN da na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN, a can baya ƙungiyoyin ƙwadago tsaye suke yi tsayin daka don kare haƙoƙin ma'aikata, haka kuma suna da bakin faɗa a ji, ba kuma ruwansu da ɓangaranci. A wancan lokaci ba abin da suka sa gaba face maganar aiki da haƙoƙin ma'aikata. To amma a yau rashin aƙida da kuma yadda aka haɗa gari a tsakanin 'yan ƙwadago da 'yan siyasa duk sun durƙusar da ƙungiyoyin ƙwadago, lamarin da ya sa 'yan ƙasa ba sa kallon su da daraja, saboda ba wanda ke jiran wani abin a zo a gani daga gare su kamar yadda suke a da. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun Labari na wannan mako kenan. Da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.
Suivez.